الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litinin. Yau muna 25 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 11 shekara ta 2025. Cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da yalwar rahamansa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ummina Aisha da ke nan layin Alhaji Bello Abdullahi a cikin unguwar Dosa da ke cikin garin Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Mukhtasar Usuli Ahli Sunna, wanda yake wannan kuma shine darasinmu na biyu a cikin wannan littafi. Za mu tashi, ko ce muna cikin muƙaddima, shafi na 12. Za mu tashi inda malam yake cewa: وقد حصلت الفرقة في الأمة مصداقا لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: افترقت اليهود على 71 فرقة، وتفرقت النصارى على 71 فرقة، وتفترق أمتي على 73 فرقة. Malam bayan ya kawo mana abubuwan da ya kawo na bayanai a baya, yake cewa: وقد حصلت الفرقة في الأمة, haƙiƙa rarrabuwa na addini ya faru a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan rarrabuwan ya auku ne misdaqan li hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a matsayin gaskatawa ga hadithin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda yake cewa, yake faɗa masahabbai, ya ce: iftaraqatil yahudu ala ihda aw 72 firqa. Lallai al-yahud, Yahudawa, sun karkasu zuwa kashi 71 ko 72 na rarrabuwa da ya auku a tsakaninsu a cikin addini. Wa tafarraqatin nasara, hakanan Kiristoci sun rarrabu, sun karkasu dukkaninsu akan bata, ala ihda aw 72 firqa, su ma kashi 71 ko 72. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin ban tsoro da tashin hankali shine wa taftariqu ummati, ni kuma da sannu al'ummata za ta rinka darewa, tana faffashewa, bid'o'i da kafirci suna shigowa cikinta, wanda har sai an kai ala 73 firqa, kashi 73. Kowa kenan ashe kaga zai ta shigowa da rigan addini yana yada abin da ba addini ba ne. Wannan ke nuna maka ba yanda za a yi musulmi ya tsira, musamman a zamanin nan, idan baya karatun addini, kuma musamman idan baya karatun tauhidi, to ba zai taɓa kana gaskiya ba. Sai sha Shekul Islam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa akwai cututtuka guda biyu wanda suke kai mutum gidan wuta babu burki, su ne ashahawat wa shubuhat. Ashahawa shine san rai, soye-soyen rai, mutum ya ga gaskiya. Ita matsalan shahawa shine Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce tasuddu ya suddu anil haqq. Mutum zai ga gaskiya, saboda san rai ba zai karɓa ba, zai take gaskiya, wanda wannan shine abin da ya halaka Iblis. Ga gaskiya ya sani, Annabi Adamu aka ce ya masa sujada, saboda san rai da girman kai, wanda san rai ya haifar mai da girman kai, sai bai yi ba, sai gashi Allah ta'ala ya rantsuwa sai ya sa shi a wuta. To sai kuma na biyu ita ce shubuha.
A gauraya ma mutum wani abu da su da rigan addini, kura da fatar akuya. A cakuɗa ma mutum abu a ce addini ne, wanda wannan daga bisani sai a ɗora mutum kan bid'a. Bid'a kuma yaƙan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam take yi. Bid'a tana faɗa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da da'awarsa, amma kuma da rigan cewa son annabin ake yi. Idan za ka ƙirƙiri abu a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce gashi, to shi kuma nashi da ya koyar a kai shi ina? Ina za a kai nasa shiryan? Nawa za a karɓa alhalin ga nashi kuma ga naka? To kaga wannan in aka zo maka ko da sunan san annabi ko da makamancin wannan, sai a ɗora ka akan abin da kishiyantan da a wanda annabin sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ne. To shine Sheikhul Islam yake cewa, Ibn al-Qayyim ya ce wancan shahawat din ana maganin su ne bi taqwa, da tsoron Allah. Idan kana da tsoron Allah, ba zai dame ka ba dan an yi sama ko an yi ƙasa. Inda Allah yake so a tsaya nan kake tsayuwa, ba abin da ya dame ka. Za a zage ka ko za a yabe ka ba matsalar ka bace, Allah da yadda da kai ita ce damuwarka. Sannan sai wannan ta biyun ita ce a shubuhat, ya ce ita kuma ana maganinta ne da al'ilmun nafi', ilimi mai amfani. Idan mutum bai san Allah ba, bai fahimci addini ba, to sai rinka faɗa da masu addinin ma a tunanin shi su ne akan ɓata, shi ne akan gaskiya. Wanda wannan yana daga cikin illolin bid'a, kuma daga cikin matsalarta shine tana hana mutum tuba ma daga bid'a din sai wanda Allah ya so. Saboda wanda ke kallon shi ke kan daidai, kai ne akan bata, to aka ga gara mai shan giya ya san laifi yake yi, yana jin wata rana yana fatan Allah ya sa ya tuba ya daina. Ya Allah ka shiryar da mu. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, yake cewa Yahudawa sun kasu kashi 71 ko da biyu, haka nan Nasara Kiristoci sun kasu kashi 71 su ma ko da biyu. Ya ce al'umma ta sai ta karkasu har zuwa kashi 73. Wa fi riwayatin, wannan riwayan da muka karanta ta farko, Abu Dawud ya fitar da ita, hadisi na 4599, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma yana cikin Asahihil Musnad, hadisi na 1317, kamar yadda asalin muka gani. Kuma a ƙarshe hadisi ne wanda yake hasan, bi ma'ana hadisi ne ingantacce. To a wata riwayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai sahabbai suka tambaye shi bayan ya ce kulluha fin nari, wa fi riwayatin kenan ya ce kulluha fin nari, dukkanin kashi 73 nan za su shiga wuta, illa wahidatan, in banda guda ɗaya, ita kaɗai ce tilo wanda za ta tsira. Wahiyal jama'a, ita ce aljama'a. Wani ne zai iya ba mu fasaran ma'anan aljama'a a karatunmu na wancan mako? Ku koma baya to, ku buɗe shafi na 10, ba ku yi muraja'a. Sai ku rinka muraja'a fa. Duk wanda zai zo ya zauna ya koyar da kai, shi ma sai da ya kashe lokaci. Ka rinka muraja'a, ka rinka koyarwa, daga nan za ka gane ka gane ko baka gane ba. Ku duba shafi na 10. Ba ga yana a ce fasunnatu a ƙasa ya ce wal jama'atu ba? Haka ne? Ya ce wal jama'atu. A hadithin can kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wahiyal jama'a, ita ce aljama'a. Sai ku fassara hadisin da wannan aljama'a din. Ya ce humus sahaba. Kun gani? Su ne sahabbaina, saboda Allah ya zaɓe ni, shi ya zaɓan mun su. A wani hadisi yana cewa inna Allah ikhtarni wa ikhtar li sahaba. Allah ya zaɓe ni in zama manzo, kuma shi ya zaɓan mun sahabbaina su taya ni wannan aikin. Muna maka murna ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kuma muna jinjina muku, mu ma Allah ya sa mu cimma ko da ƙuran da kuka bari ne. Ya ce humus sahaba. A can da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljama'a, sai ka fassara da nan su ne sahabbai. Alladhina sama'u ala alhaq, wanda suka haɗu akan gaskiya, kuma haɗuwansa akan gaskiya ya sa Allah ta'ala ce radiyallahu anhum, ni Allah na yarda da su. Ashe kaga haushin mai haushi ba zai cutar da su da komai ba. Zagin Sayyidina Abu Huraira ba abin da zai ƙara mai sai daraja. Zagin Nana Aisha ba abin da zai ƙara mata sai ɗaukaka da yardan Allah. To shine alladhina sama'u ala alhaq, wanda suka haɗu akan gaskiya, wal huda da shari'a, wal khair, kuma suka haɗu akan alkhairin nan wanda alladhi ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To a nan kaga an nuna kamar sahabbai ne kadai aljama'a din. To sai Allah ya taimake mu, sai aka ce wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, Mimman sara ala nahjihim, wanda suka tafiyar da rayuwansu akan tsarin da sahabbai suka tafi a kansa. Mu kenan insha Allah. Ina fata mun fahimci wannan. Shine faɗin Allah, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wahiyal jama'a, ita ce al jama'a. A wani wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ka fahimci wannan, addu alaiha bin nawajidhi, ka sa haƙoranka tamau ka riƙe sunnan nan, ko ita ko kafar katako. Kar ka yadda a raba ka da sunna sai ran da aka baka littafinka da hannun dama sai ka ce alhamdulillah. Jama'a ina fata muna ganewa. To ku zo mu ji. Malai ce wa qala Yusuf ibn Asbat, Yusuf ibn Asbat din ɗaya daga cikin magabata yake cewa usulul bida'i, dan Allah ku riƙe karatun nan. Malam Nura, ka tuna wannan gaba? Ni dai a fahimta ta karkata kaf karatun littafin nan a wannan paragraph din ya kare. Bi ma'ana in ka fahimci wannan paragraph din, wannan sadarar, to ka fahimci duk alkhairi kuma ka tsira daga dukkan sharri. Ku ji abin da yake faɗa, ya ce usulul bida'i arba'un, tushen bid'a, maɓuɓɓuganta, mafaran bid'a abubuwa huɗu ne. Duk sharrin da ka gani a duniya aka haifar a cikin addini, waɗannan tushe guda huɗu su suka haifar da shi. Bi ma'ana in baka cikinsu ka tsira, in ka bari ɗaya ya harbe ka to mutum ya shiga fitina da bala'i. Wanda Allah sallallahu ce fa inna kulla muhdathatin wa kulla bid'atin wa kulla dalalatin. Kaga ashe baka son shiga wuta. Idan ko baka so ka zama dan bid'a, to ka kiyayi waɗannan mutane guda huɗu da zaka ji su. Na farko ya ce arrawafid, su ne 'yan shi'a. Arrawafid su ne suwa ne? 'Yan shi'a. Suwa ake ce ma rafida? Su ne 'yan shi'a masu limamai 12, wanda suna da aƙidar cewa idan har baka yadda da ɗaya daga cikin limaman nan ba, kai ba musulmi ba ne, ɗan wuta kake. Ko da ka kasance ka ce amantu billahi rabban wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya, ko da ka ce la ilaha illallah, inda za ka saba ma waɗannan limamai 12, to kai ɗan wuta ne, ba musulmi ba ne. Dukiyarka abin a ci ganimar ta ce. Abin da zai hana a kashe ka a wurinsu shine rashin bayyanan mahadi. Suna da mahadi al-muntazar wanda suka ce shi suke jira, in ya zo da ni da kai ɗin nan duk jininmu ya halasta a kashe mu har a tsarkake ƙasa. Su ne waɗanda Karbala ta fi musu Ka'aba. Inda za ka ga ɗan shi'an da ya mutu, ba za ka ji suna mai addu'a suna cewa Allah ya tashe ka tare da ahli Badarin ba. Kun san suwa ahli Badar ko? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce anna Allah ittala ala qulubi ahli Badarin wa qala lahum i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya kalli zukatan wanda suka tsaya a filin Badar, ya ce daga yau ku aikata duk abin da kuka ga dama, ni Allah na gafarta muku. Ba za su yi maka fatan waɗannan ba, sai su ce maka 'yan Karbala. 'Yan shi'a ba su yadda wannan ƙasan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sa mun dukkan ƙasa abin tsarki da masallatai ba. Kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'iyal liyal arda masjidan wa tahura, an sanya mun ƙasa gaba ɗayanta masjidan, in yi sallah a doron ƙasan nan, wa tahuran, kuma in yi tsarki da ita. Ina ma'anan yi tsarki da ita? Shine tsarki na istijmari, tsarki na hoge lokacin da ka rasa ruwa. An yadda kai tsarki da hoge so uku. A wata fahimtar ta fiqhu ma idan na uku kaga babu abu a jiki ka iya yin a ibada. Sannan kuma da ƙasa ne Allah ce fatayammamu, ku bugi ƙasa ku yi taimama. To 'yan shi'a da kuke gani masu limamai 12, wanda a Najeriya a yanzu shugabansu shine Ibrahim Alzakzaky. Duk wanda yake shi'a irin ta Ibrahim Alzakzaky ba su yadda wannan ƙasan tana da tsarki ba. Bal idan sun cika 'yan shi'an da gasken gaske, za ka san su da alamomi kamar haka. Na farko, idan sun je, wannan fa shine karatun ku gane, idan sun zo sujada za ka ga haɗa hannuwansu za su yi haka, su ɗora goshinsu a kan hannun. Abin da suke faɗa ma ƙasan ba ta da tsarki, sai mahadi ya zo an zubar da jini za a tsarkake ta. Ko ka ga sun idar da sallah sun ɗaga hannuwansu biyu sun Buga akan cinya sau biyu. Wannan abin da suke cewa suke Allah ya tsine ma Sayyidina Abubakar da Umar. Kun ji wannan? Kun ji wannan? Ko kaga sun zo kabbaran harama, ba nan sallallahu ya ce mu ɗaga hannuwanmu tsakanin kafaɗinmu zuwa kunnuwanmu, ita ce sunna, ya ce kuma sallu kama ra'aitumuni usalli. To su ba haka 'yan Shi'a suke yi ba. Su za ka gan sun zo kabbara haka za su yi ma da hannu, hannun ba zai ɗaga ya kawo ba, haka kawai za su yi su mai da hannun. In ka ga wani alayin ku yana haka, in dai ba rashin zuwa makaranta ba ne, to kai mai bakin shaida akwai bakar aƙida tare da shi. 'Yan Shi'a waɗannan su ne waɗanda ba sa ɗaukan azumi tare da musulmi, yana cikin aƙidarsu. Mu nan duka mun yi imani mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya ƙara masa imani da lafiya da tsawon kwana. In yau aka ce 29 ga watan Sha'aban, ya ce ya sa kwamiti an duba an ce an ga wata, ko ba mu gani da idanmu ba, annan sulasa ya ce Allah ya ce wa ulil amri minkum, Allah ya ce mi masa da'a, don haka za mu yi azumi kuma za mu sanar. A wurin 'yan Shi'a ba haka lissafin yake ba. Su a wurinsu sai sun ganta ra'ayal aini. Kaga ashe suna yin azumi ma a wajen Ramadan, kuma suna shan ruwa a cikin Ramadan. Kun ji wannan? Daga cikin aƙidarsu ba su gaggauta buɗe baki, suna jinkirta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa a cikin hadithi ingantacce, yana cewa al'ummata ba za ta taɓa gushewa tana cikin alkhairi ba matukan tana jinkirta sahur tana gaggauta buɗe baki. Duk wanda ya san hadisan nan sallallahu alaihi ya san wannan shiryarsa ce. To a lissafin Shi'a ba haka take ba. Wannan arrawafid da malam ya faɗa suna cikin waɗanda suka bayyana. Mafarin wanda ya fara ƙirƙiro su wani Bayahude ne ɗan ƙasan Yaman wanda ake kiransa da suna Abdullahi bin Saba, Abdullahi ɗan Saba'i. Bayahude ne, ba musulmi ba ne. Shi yasa wannan hadithin na baya da annabi sallallahu alaihi ce za a karkasu, ɗaya ce ke kan gaskiya, to sai an yi da gaske. Yanda kaga kana fita ka nemi tuwo, ka nemi na magi da dawa, malam haka za ka tashi ka nemi ilimi, ka nemi yardan Allah. Ba ni na faɗa ba, Allah ta'ala ya faɗa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. To Shi'a masu limamai 12, wanda ya kirkiro su ne Abdullahi dan Saba'i, wanda yake da'awa na yana ra'ayanta cewan su ne masoya ahalil baiti. Wannan haka yake cewa, amma ƙarya ne. Saboda da suna son ahalil baiti da sun so Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kun fahimci magana? Sayyidina Abubakar da kuke gani, da aka zo auren na Fatima radiyallahu anha, ku karanta Hukbatin min tarikh. Malam Nura, ya kamata ka karantar da mu littafin nan ko da daura ne har a sauke shi. Gaskiya lokacin sa ne. A duba wannan lamarin, a duba don Allah, a duba. Malam yake fada, Sayyidina Abubakar radiyallahu an da ya zo za a yi auren na Fatima, aka ce masai na Ali bin Abi Talib ya je ya kawo dukiyar aure na sadaki da sauransu. Sai na Ali bin Abi Talib bai da dukiya a lokacin, silken yakinsa ya ɗauka ya tafi wurin Sayyidina Uthman bin Affan. Duk waɗannan kuma su ne Shi'a suke zagin su, har kuma suke ganin zagin sun ibada ne. Ya je wurin Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu, ya ce ma Sayyidina Uthman, gashi gashi an ce in kawo a sadakin na Fatima da sauransu. Sai Sayyidina Uthman ya ce, nawa za ka siyar mu? Ya ce ka kawo kaza. Ya kai masa da nufin ya siya. Sayyidina Uthman suka yi ciniki, ya karɓa ya bashi kuɗin. Da ya bashi kuɗin, kuɗin suka shiga hannunsa, ya kuma ɗauki silken ya miƙa mai, ya ce gashi nan na baka fi sabilillah. Amma kaga ba sa faɗin wannan. Kuma da aka kawo dukiyan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi dukiyan. A lokacin suna na Aisha suna nan, sauran iyalansa suna nan, amma ya ɗauki dukiyan ya miƙa ma Sayyidina Abubakar, ya ce je ka siyan ma Fatima duk abin da kaga take da buƙata. Ashe sadaki na mata ne, ba namiji ba ne, ba na wani ba ne, nata ne. Abin da ta ce shi take so shi za a yi mata da shi. Jama'a mun fahimci wannan? To arrawafid kenan, suna ra'ayinta suna sa Ahlul Baiti, amma ƙaryan son su suke. In ka bi tarihi duk zaka gane wannan. Sannan daga cikin aƙidan Shi'a masu limamai 12, wanda muka ce su ne Shi'an Ibrahim Alzakzaky a nan Najeriya, Daga cikin aƙidansu suna cewa mala'ika Jibril ya yi kuskure ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam khalifanci maimakon Sayyidina Ali. Haka suke faɗa, sun faɗi wannan. Muna da littafin Manhumu Shi'a Ithna Ashariya, yana nan, in ma bai nan za mu sake buga shi, kuma in Allah da wata rana za a karanta shi. Lillahi thumma littarikh, ina da shi har guda biyu, zan baka ɗaya. Malam Birnin Kudu ya bani wani sabon bugu mai kyau, insha Allah zan baka kyautan shi, ka tuna mu. Na same shi kuma a Madina, mai kyan gaske. To za ka ga abubuwa da yawa na ƙazanta. Suna cewa khalifanci, idan ma ba su faɗi wancan ba, to sun yarda da cewa ba sai na Abubakar ya cancanta ya zama khalifa ba, sai na Aliyu ne. Suna da wannan da'awas na cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na Abubakar, wanda kuma wannan ko kun sani a musulunci duk ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To ga kuma illansu na ƙarshe da za mu faɗa, waɗanda shi ne fi hatsari. 'Yan Shi'a Rawafid suna ɗaukan Sayyidina Aliyu a matsayin Allah, yana kashewa yana rayawa, wanda ku kun san da yau Sayyidina Aliyu zai dawo duniya, su zai fara yaƙa kafin wani. Yanda ka ga Annabi Isa zai ce ma Kiristoci ba ruwan shi da suran alkiyama, to kamar haka Sayyidina Aliyu za ta kasance tsakanin shi da 'yan Shi'a. Waɗannan abubuwan da muka faɗa ba a cikin littafan sunna suke ba, balle a ce an musu ƙarya, suna cikin littafansu. Ku duba irin su Biharul Anwar, mujalladi ne guda 100 da wani abu, duk na Shi'a. A ciki duk za ka ga waɗannan maganganun da wanda suka fi su muni da ƙazanta a cikin maganganunsu. To saboda haka shine malai ya ce tushen bid'a guda huɗu ne. Na farko ar-rawafid. Jama'a kun ji wannan? Sannan sai na biyu ya ce al-khawarij. To ka ji wata matsala mai zaman kanta. Su ne khawarijawa. Su kuma wannan su ne wanda suka fi kowa daɗewa a ciki. Su suna da fahimtan cewa duk musulmin da ya taba aikata sabon Allah to kafiri ne, in dai zunubin nan kaba'ira ce, kamar wanda ya taba shan giya ya tuba, ko ya taba yin zina ya tuba, ko ya taba cin dukiyar maraya ya tuba, ko ya cutar da makwabcinsa sai ya zo ya tuba. To duk da haka suka ce wannan tuban ba zai amfani mutum ba, zai shiga wuta, ba ma shiga wuta ba, zai dawwama ne a cikin gidan wuta. To kagan ka bi wannan da'awan, daga ni dai na san ni ba dan aljanna ba ne inda za a yi mun wannan fasara, kuma kai ma na san da wuya ka tsira. A to ko jinkir ko farasa sallah kai na wani lokaci, malam, shikenan. Da ka kalli fahimtar sai ka gane wannan ba sunna bace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zo da irin wannan fahimtar mai buga kai, mai tada hankali, sannan kuma da'awa ce ta koran mutane ba ta kiransa ba. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi an kir an ni inama bu'ithtu, ko an aiko ni ne in zama mai kira ba mai korewa ba. To khawarij suna cikin farkon wanda suka bayyana, kuma suna kafurta duk wanda ya aikata manyan asalin wato zunubai. Sannan kuma sun yadda cewa a yi fito na fito da shugabanni, a fito na fito, in shugaba ya ce a'a, kawai a fito zanga-zanga ko da za a harbe mutane gaba ɗaya. To kaga wannan ba hikima a ciki, ba kuma ilimi a ciki, ba kuma sanin ya kamata a cikin wannan, ballantana a samu addini a ciki. Wannan yana cikin fahimtansu. Daga cikin siffan khawarij shine tsanantawa a cikin addini da wuce iyaka. Suna da tsanani ƙwarai da gaske, kuma suna da wuce iyaka a cikin addini. Daga cikin wuce iyakansa akwai kashe musulmi. Ko da mutum musulmi ne, in yi laifi kawai ɗagutu ne, a yanka shi ko a yanka kashe shi. Wannan ba daidai ba ne. Idan ana haka, to wa zai shigo addinin? Wa zai shigo? Babu wanda zai shiga. Addinin ya zo ne ya tsara musulunci, ya tsara mutunci, ya tsara addini, ya tsare hatta abin da yake haƙoƙi ne su. To idan aka ce za a yi wannan, kaga ba daidai ba ne. Sannan kuma daga cikin fahimtansu suna halalta jini da dukiyan mutane da mutuncinsu. Ko da mutum yana la ilaha illallah, suna iya halalta jinin shi, sai su ce ƙarya ne. Ko da mutum yana la ilaha illallah, dukiyarsa ba bakin komai take ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa hatta zakka da ya aika Mu'adh bin Jabal ya amso, ya ce za ka je wurin wasu mutane ne wanda an ba su littafi, ba jahilai ba ne, duk da ba musulmai ba ne.
A cikin abin da ya mai wasiya ce ka kiyayi manya-manyan dukiyoyinsu ko da a zakka ne. To idan har a zakka an ce a sassauta a karɓi 1 bisa 40, ina ga kuma abin da yake ba zakka ɗin ba ne. To su ne na biyu. Sai na uku, malai ce alƙadariya. Su ne alƙadariya. Su kuma waɗannan mutane ne da suke ra'ayanta cewa su duk abin da mutum ya aikata kawai ba laifi ba ne. Bi ma'ana Allah ne ya halicci ɗabi'un mutane, duk abin da aka yi wannan hatta ayyukan mutane halitta ne na Allah. Saboda haka su ko da mutum zai aikata aikin kafirci, inda ya yadda akwai Allah ba zai kafirta ba. Kaga kawari sun wuce iyaka, su kuma waɗannan sun yi sakwa-sakwa da yawa. An samu tafriɗi da ifrati kenan ko? Waɗannan sun wuce iyaka, su kuma sun sauko ƙasa, wanda ba su yadda da cewa akwai alqada wal qadar ba. Wai an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, a'a, kawai da abin da kai ganin daman ka ne. To da sai mu ce in ka ga dama an kai kadariya ne kar ka mutu, kawai kar ka ga daman mutuwa. Ko ba shi kenan ba? In mala'ika ya zo ka ce ban shirya tafiya ba, tafi ka ban wuri, wanda ka san ba wanda zai saurare ka akan wannan. To don haka su ba sa ɗaukan aiki a matsayin imani, daga cikin siffansu mafi girma kenan. Mu kuwa Ahlus sunna mun yarda aiki yana cikin imani. Wannan zaman da muke a masallacin nan mun zauna ne ta'abbudan lillahi ta'ala. Fatan mu shine Allah ya ba mu lada, kuma mun yarda mala'iku sun yi kewaye da mu kuma suna roƙa mana gafaran Allah. To amma su ba su yarda da wannan ba, suna ganin kawai in dai mutum ya yarda da Allah ko da ya sha giya ba laifi. Wanda su kuma khawarij kaga suna ga in mutum ya sha giyan ya fita a addinin. To su kuma kadariya ba haka abin yake a wurin su ba. Malai ce sai tushe na wuta ce almurji'a, su ne murji'a. Su kuma waɗannan su ne waɗanda suka zo a ƙarshe-ƙarshe suke ganin murji'a su suna da su ma sako-sako, musamman a ga wanda zai aikata wanda yake kabira, suna ganin cewa ai saɓon Allah baya cutar da imanin mutum. Su murji'a suna ganin wannan. Sau da haka idan mutum ya ga dama ya zina da yarsa da ya haifa ba matsala ba ne. Kaga ko a dabbobi kuwa ba a irin wannan sakarci. Yawwa. To wannan yan uwa kaɗan ne daga cikin abin da suke na waɗannan aƙidu da malam ya faɗa, asalin wato guda huɗu, wanda daga bisani sai ce thumma tatasha'abu kullu firqatin 18 ta'ifa. Daga nan sai waɗannan tushe guda huɗu tatasha'abu suka resantu, suka yaɗu, suka yi reshe, kowanne daga cikinsu ta fitar da firqa 18, ta firƙoƙi kashi-kashi na ɓata, jama'a jama'a har 18. Fatilka idan ka haɗa su waɗannan guda hudun 18 ɗin nan ka buga su huɗu, zai baka ithnatani wa sab'una firqa, zai fitar maka da 72 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wancan hadisin. Wa thalithatu was sab'un, na 33 kuwa aljama'atu, su ne aljama'a da muka ji suwaye su, allati qala annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa innaha najiya, ita ce wanda Allah ya yi alkawarin zai kuɓutar da ita a ranar alkiyama. Ya Allah ka sa mu ne su. Malace id naqulu ahli sunnati wal jama'a falaysa al muradu bihim tullab al ilm. Id kenan in mun fahimta da kyau, naqulu sai mu ce ahli sunnati wal jama'a. Idan aka ce ahli sunna wal jama'a falaysa al muradu bihim, abin da ake nufi da su ba wai shine tullabul ilm, ɗaliban ilimi kaɗai ba. Ba wai ɗaliban ilimi wanda suke karatun addini suka san shi suke karantar da shi su ne kaɗai Ahlus sunna ba. A'a, wa khutaba'il masajid, haka nan ba limamai masu huɗu ba a masallatayya fakat su kaɗai ne za a ce sai wanda ya zama malami ko ɗalibi ko yana huɗu ba sannan ne za a ce mishi Ahlus sunna ba. Ba haka abin yake ba. Bi ma'ana sunna ba ta ustazai ne kaɗai ba. Bal sai dai hanzari ba gudu ba, bar wannan magana. Yadkhulu fihim, idan aka ce ahli sunnati wal jama'a ya shiga cikinsu wane? Kullu man sara ala siyarihim, sairihim ko siyarihim, wanda ya tafi nan ya ce min da zama man kenan, asara ala sairihim, wanda ya tafi akan tsarin rayuwarsu, aqidan shi irin nasu, ibadan shi irin nasu, maganganunsa irin nasu, ibadansa komai nashi irin nasu, min awamil muslimin, Na daga gama garin musulmi, ma'ana waɗanda ba malamai ba. Sunna ta kowa ce. Kaga a nan za ka ƙara gane yadda sunna ta zama zakaran gwajin dafi wurin adalci da ɗaukaka. Yanzu kai sai a ce maka a Shi'a a ce kai muridi ne, in an zo sufanci sai a ce kai ma kana da waliyi ba, akwai shehu, akwai abin da shehu zai yi kai ba za ka yi ba, wanda a gidan sunna ba haka lissafin yake ba. An gane ko? Sunna ita fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. In ka je za ka ga babba, za ka ga ƙarami. A fadan shi za ka ga Mu'adh bin Jabal, a nan za ka ga Abdullahi bin Mas'ud, shekaransu bai wuce 10 kaɗan ba. A nan ne za ka ga Abbas radiyallahu anhu, wanda ya ma girmi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokaci guda ƙarami bai raina babba, babba bai zaluntan ƙarami. Amma nan sai a ce baka isa ba, karaman ka bata kai ba, sai a cika da buguzum a ce akwai karama. Wata karama kuma? Wace karama ga sunna? In ga hadisi, karama shine a riko da hadisi, shine abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai malam ya ce wa tujjarihim, da 'yan kasuwa sunna, 'yan kasuwa suna sunna, wa auliya'i umurihim, hakanan shugabanni su ne auliya, auliya umur ko wa ulil amri minkum kenan. Hakanan shugabanni, ana iya samun shugaba ya fi talaka alkhairi a duniyan sunna, wannan yana tabbata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane bakwai za a yi musu inuwa da al'arshi ran alkiyama. Wa ya fara faɗi? Imamun adil, shugaba mai adalci. Ashe idan shugaba ahlus sunna ne kuma ya riko da sunna, ya adalci, ran alkiyama zai iya riga talaka shiga aljanna. Wannan kaga shi ke nuna maka sunnan nan gamammiyan hanya ce. Sannan wa ghairihim, haka nan ma hadda waɗanda ba ambata ba, mimman lam yatalawwath bi bid'atin, daga cikin waɗanda ba su ƙazantu da abin da yake na bid'a bane. Saboda idan mutum ya cuɗantu da bid'a to ya samu matsala. Malai ce wa kam kunna nasma'u min shaykhina, so da yawa mun rinka ji daga babban malaminmu Sheikh Muqbil rahimahullah, Allah ya masa rahama, yake cewa ahli sunnati wal jama'a, kun ga ahli sunna wal jama'a, minhum, a cikinsu akwai wanda yake alimun, ba alam ba, alam ta ce duniya, alimun akwai wanda yake malami ne, wal muhandis, a sunna akwai injiniya, ko masallacin nan injiniya ba da gudunmawa wurin gina ta, ko ba haka ba ne? Yawwa, akwai injiniya ahli sunna. Wal mas'ul, akwai wanda yake shugaba ne mai ɗaukan nauyi kuma ahli sunna ne shi, kaman ɗan sanda, kaman alkali da makamantansu. Wat tabibu, a cikin sunna ne ake samun likita. Allah ka sa likitocinmu masu zama ahlus sunna. Wani malami abokin Sheikh Nabil Al-Audi, da wani yaro zai rasu, ahlus sunna ne, mahaddacin Qur'ani kuma likita gangaren, abokin Sheikh Nabil Al-Audi ya kira malamin ya ce ga wani yaro na ga kaza da kaza da kaza. Sai in ya ga mutum zai rasu sai rinka masa kalmar shahada har sai ya tabbatar ya cika, ko surgery ko wani abu yake ma kana cikin hankalinka, kalmar shahada zai laƙana maka. Da yawan mutane sun mutu a hannunsa da kalmar shahada. To kaga daɗin sunna ɗin kenan. Mu kuma mun ga wani a Zariya ya mutu yana cewa labbaika ya Alzakzaky. Mun gani da idanmu lokacin mai girma gwamna na Madisambo, Allah ya ƙara masa lafiya. Lokaci yana gwamna, sanda za wasan luga ne ko nuga ko waye sunanta, suka tara mai martaba sarkin Zazzau a Zariya, suka yi mai rashin kunya, rikici ya rikici, aka watsa tiyagar, aka zo harbi, aka harbi ɗayansu a asibitin ABU Tudun Wada kafin ta koma shika. Haka yana jini na zuba yana cewa labbaika ya Alzakzaky, labbaika ya Alzakzaky, haka ya mutu. Na rantse da Allah, ko da mala'ika Jibril ko annabi ya mutu yana kira ma aflaha, ba zai rabauta ba, ba zai rabauta ba. To me ya ja mai wannan asaran? Akan abin da ya rayu kenan, da'awar da aka yi kenan. Shi yasa sunnan nan ba za ta wadatar mu kaɗai mu ji ba, sai matan mu sun ji, sai 'ya'yan mu sun ji, su sha daga inda muka sha, su ji daga inda muka ji. Shi yasa ina ba mu shawara a masallacin nan, lallai mu fara tunanin samar da wurin da mata za su rinka halartar karatu. Mu faɗaɗa tunaninmu, lallai lokaci yayi mu fara wannan tunanin. In ma za mu fito ne kwanmu da ƙwarƙwatanmu mu samar da yadda za a yi, ya kamata inda a gefenmu zai kai su samu mu wannan tunanin. In ba zai kai ba, mu buɗe saman masallacin mu ɗaura bene. Ya kamata mu fara wannan tunanin. Baba ina ba da wannan shawara. Eh, lallai mu fara wannan tunanin. Wannan da'awar ba tsukakkiya ce haka ba, buɗaɗɗiyar da'awa ce.
Muna so ne mu bar abin da 'ya'yanmu za su taso su riƙa bayanmu. So da haka mu fara wannan tunanin, ni dai na ba mu wannan shawara. Kuma duk inda za mu shiga mu fita, ya kamata mu shiga mu fita mu tabbatar da wannan manufan namu ta cika. Saboda ya kamata 'ya'yanmu su ji daga inda muke ji, matanmu su gani su ji daga inda muke ji. Saboda fitinar aƙida yanzu ta bala'in yawa malam. Abin da ake gaya ma ba zai yiwu ba, gashi nan dai yana faruwa. A nan jihar Kano wani yaro ya fito ya ce babu Allah, ya karyata. Da me ya faru ƙarshe kuma aka samu foreign intervention, arna suka shigo aka bashi matsayi, yanzu haka an ɗaukaka darajarsa saboda sun san daga nan za a yi mana illa. To in ba mu daddatsa gidajen mun gina su ba, to wallahi fitinan da zai biyo baya malam sai mun yi kuka. Allah ka tsare mana imanin. Kuma wannan nasa abu ne mai yiwuwa. Duk ba ga gidajenmu na da ke kewaye duk benaye ba ne na miliyoyin kuɗi. To dan me ɗakin Allah ba zai zama kamar su ba? Dan me zai hana mu? In za mu shiga gida mai bene, dan me gidan ɗakin Allah ba zai zama bene ba? Zuciya ne kawai, in muna da shi ko mun tsarkake zuciya, Allah zai taimake mu. Allah ya sa mu dace. So da haka dan Allah mu yi wannan tunanin, ni dai na ba mu shawara. Lokacin ya riga ya yi gaskiya, a farka daga dogon bacci ya jama'a. Malam Muqbil Allah ya masa rama yake cewa ahli sunnati wal jama'a minhum alim, a cikin su akwai malami, wal muhandis, akwai injiniya. Shi yasa mu da kowa muke tafiya. Kai bari in ƙara wani abu kar ku yi min dariya. A cikin ahli sunna wallahi har yan wiwi akwai. Kuma muna son abunmu. Bari in taɓa yaranku, a bar mana kayanmu, suna da amfani a gare mu. Shi yasa musamman wanda muka ga mun sha kwana yana ɗan ɓoye ta, to mun san wannan namu ne ko bai biyo mu ba. Inda yana kunya, to wallahi wata rana zai shigo malam za a yi da shi. Kuma mu bi su har inda suke, mu kira su bil hikmati wal mau'izatil hasana. A ɗan taimaka su bige kajin nan da kwashe takalma duk a share a basar, a zo mu tafi wurin Allah. Wannan shine jama'a, Allah ya mana gamdakatar. To shine sai ya ce wal askari, akwai soja ko ɗan sanda, duk ahlus sunna ana samu kowa. Wa ma kana al mu'minuna liyanfiru kafa. Wani a soja zai ba addini gudun wanda limaman duk garin nan ba za su ba da ba. Wallahi umarni zai ce kar a yi ko a yi, shikenan. Kuma bai saba mu dokan ƙasa ba, bai saba mu Allah ba, kuma sai Allah ya yarda da shi. Kaga a nan wurin ya amfani duk duniyar musulunci. Shi yasa mu a sunna kowa muna kira ya zo mu tafi, ba wai mutum ɗaya ne ke da addinin banda wani mutum ba. Fa kullu man akhadha bi tariqihim, da haka ku gane duk wanda ya riko da tafarki irin ta sunna, ya bi hanya irin na sunna, wa ahabbahu, kuma ya so addinin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ataqadahu, ya kudurta sunna a zuciyarsa, wa sara alaihi, ya tafiyar da rayuwarsa akan sunna, fa huwa minhum, yana cikin Ahlus sunna, ala ayyi halin kana, a kowane yanayi ya kasance. Wani ya taba zuwa na muhadara ya rubuto takarda, wai wane yana aske gemu, a yi wa'azi mai zafi akan share gemu. Shi ma kuma 50-50 ne ba. Kuma abun ban takaici, dan ba abun mamaki ba ne, ya ban haushi. Wanan da ya rubuto har sunan shi ya rubuta mun, Sheikh Muhammad bin Uthman ya zo yana lacca na gabatar da shi, ya rubuta mun wai in kaza, wane yana ganin kaza kaza, ya kamata a yi mai wa'azi zazzafa. Kaji sakarci. Mu da muke neman sanyi, mu ahli sunna ai ba zafafa ba ne, zafafan ma imani ne na zuwa aljanna. Kuma abun takaicin da nake son gaya muku shine, wanan nan da yake faɗa jami'in tsaro ne shi, kuma amfanin shi ga wannan al'umma, shi in an tara zuriyarsu gaba ɗaya ba za su iya ba da amfanin ba. Kawai ya ga mutum bai masa uzuri ba. Ina laifin ka ce ai wa'azin muhimmancin tsaye da gemu, shikenan ko amfani da imanin shi. Malamai ma masu addini nawa ne suke take wando su share gemu? Kuma kuskure ne. Me yasa su baka ce ai musu wa'azin ba? Wa'azi ai na kowa ne. Jama'a muna fahimtar wannan? Wato su ahli sunna dai tsaka-tsakin al'umma ce, kuma suna iya tafiya da komai a tsarin da ya dace da addini. To shine malam ya ce duk wanda ya tafi a ko ina yake, fi wa fi ayyi jabalin aw sahalin, kaman ka ce akan kowane tudu da gangare, aw bahrin aw barrin, a tsandauri ne ko a teku, in dai ma'ana a ko ina a faɗin duniya, duk wanda ya imani da abin da suke kai ya bi su, to wannan yana cikin su. Malam ya ce wa huna usulun yanbaghi an ya'taqida al muslim. To a nan ne akwai wata ka'ida mai ƙarfi wanda ya dace kowane musulmi ya ƙudurce ta a ransa, ya imani da ita, wa yasiru alaiha, kuma ya tafiyar da rayuwarsa a kanta, Idza arada an yakuna min hadhihi ta'ifa wa hadhihi al-firqa, matukan yana so ya shiga cikin waɗannan mutane kuma cikin wannan tawaga da Allah ya ce za su tsira, allati athna alaiha rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wannan tawaga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabo a gare ta, wallati hiya imtidadun li da'wati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ita ce farkon da'awan manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ma'ana mafari. Fa inna min hibdillahi lid-din, domin yana daga cikin kiyayewan Allah ga wannan addini, an ja'ala hadhihi da'wa, yanda ya sanya wannan da'awan kira zuwa ga Allah, imtidadan li da'wati rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ta zamto ita ce mafari abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fara da ita. Ta yanda zaka tarar da taqa'ul biɗa, biɗa za ta zo ta faru a cikin al'umma, mutane su ta fada mata, wa yuthbitu Ahlus sunna, amma sai ga Ahlus sunna sun tabbata ba za su bi ta ba. In duk duniya za su bi biɗa, Ahlus sunna ba za su bi ba. Kun fahimci magana? Su dai Ahlus sunna za su tsaya su ki shiga, sannan sai su yi ta kiran waɗanda suka shiga su ce ku fito, ba haka take ba, irkan ma'ana, kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗa ma ɗansa, shi bai bi ɗan ba amma ce zo ka tafi tare da ni saboda abin da kake ba haka ba ne. To Ahlus sunna in biɗa ta faru su ba su auka mata, sukan jajirce ne su tsaya akan sunna su kuma yi kira akan abar biɗa. Kuma duk wanda ya ce ka bar biɗa masoyinka ne. Wa ta'til munkarat, ana zaune sai kaga abubuwan da shari'a ba ta so na laifuffuka na ƙi sun faru, wa yunkiruha Ahlus sunna, sai Ahlus sunna su fito su ce wannan abun bai da kyau jama'a, ko da an saba kuma ko da za a zage su. Ku nan ba kun sha zagin mu sai daga baya mu daidaita ba? Ko ba mu haka da ku ba? Ko ba a yi ba? An yi. Mun faɗa kun zage mu, kuma muka yafe, muka ce Allah ya yafe, kuma kuka roƙi mu yafe, shikenan. Mu dai fatan mu abu annabin sallallahu alaihi wa sallam. Ai ya faru kila wanda ba su ji ba lokacin zanga-zanga da muka ce kar ai zanga-zanga, a bi wata hanyar, ba fa mu ce kar ai gyara ba, a'a, kar ai zanga-zanga, a ɗauki hanyar da ta fi ta dacewa. Ran da ne huɗu ba ina sauka, wani ya ce ai wannan da gallar rigan shi ka san bai cikin bai rasa abinci, shi yasa ba zai ce ayi ba. Gaskiya ne, wallahi ban taɓa rasa abinci ba tun da ne aure har yau, kuma Allah da ba zan rasa ba, amma na san gaskiya da ƙauna ta sa na gaya maka. To me ya faru? Shi kuma ya zo ya fara roƙo na gafara a wata juma'a. Ya zago ce malam ka ji an ce kaza, san ta ce, na ce ban ji ba, ashe Mika'il YYG ya ji. Mika'il ya ce ya ji, na ce ni ban ji ba. Ya ce wallahi mu ne, a yafe ya malam. To me ya faru? Mun yafe mu tun kan ka zaga. Amma abun sani, taliya na 9,500 aka yi zanga-zanga, da aka kona motocin, aka faffasa sto din, aka yi kaza, har yau bandin ta zo ƙasa da 15,000 ba. Ana ta cin moriyan roman demokaradiyyar zanga-zanga. Kowa ya zo ya fahimta daga baya. Su ai kakka yadda kai faɗa da wanda ke da makami a hannun shi, rashin hankali sunan wannan. Kai ƙoƙari ne ka ƙwace makamin, shine aikin da ya kamata. Amma wani abu ne za ka zo ka duba Annabi Musa alayhi salam shekara 40 yana faɗa da Fir'auna fa. Wuyar da aka yi ta sha, aka yi ta kashe mutanen nan, me yasa? Fawa ne. Duk wanda ya san me fawa ba zai sakaci da wanda fawa ke hannunsa ba, sai dai ya san yadda shi ma zai mallaki fawa sannan ya yi magana. Amma gwamnati malam, gwamnati ikon Allah ce, ba a rikici da gwamnati a addinance ko a hankalce. Wallahi kar kai karo da gwamnati, za ta rusa maka aikinka na shekara 40 a ƙasa da awa 4. Na rantse ma da Allah, kuma har ka mutu ba za ka zawo yadda kake ba. Gwamnati fitina ce. Shi yasa abin da muke cewa ku shiga gwamnatin ta hanyar da ya dace, ku je ku gyaran da adalci, kuma ku ji tsoron Allah shine. Amma fada ba naku ba ne, ku yi karatu, ku yi da'awa. Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce wa tad'afu al-ibada, a za a zo a wayi gari kaga ibada ta yi rauni, an yi watsi da ita. Wa yaqumu biha Ahlus sunna, amma sai Ahlus sunna su zo su tsaye da ibadan a gane a fahimta. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra, lallai tabbas mu Allah muka saukar da azzikir nan shine alquran, wa inna lahu lahafizun, kuma tabbas mu ne masu ba qur'ani kariya. Za mu tayar da bayin Allah na ƙwarai su ba qur'anin kariya. Allah ka samu a cikin su. Malai ce haisu hafizahullahu, wannan faɗin Allah ta'ala ya faru ne ta yanda Allah Maɗaukaki ya kiyaye ya tsara alƙur'anin bi ahli sunna, da ahli sunna, lafzan a furuci, In kana neman mahaddata, Ahlus sunna sun fi kowa yawan mahaddata. Su suke tsare shi lafzan da furuci, bi ma'ana wurin karanta shi. Haq tilawatihi, haqqa tilawatihi, zaka ga Ahlus sunna suka fi yinsa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, haka tafsirinsa. In aka ce ka ƙirga majalis na tafsirin Alqur'ani, to zaka ga na Ahlus sunna sun fi na kowa yawa. Kuma su ne zaka ji suna bayanin abin da Qur'anin ya zo da shi, suna fayyace ƙarya daga gaskiya. Wa ma'anan, haka nan da ma'ana wurin aiki da Qur'anin, ahli sunna sun fi kowa. Wa qad yahfazu ba'd ahli al-bid'ah shay'an min al-ilmi. Haƙiƙa zai iya yiwuwa a samu wani sashi na 'yan bid'a sun kiyaye wani ɓangare min al-ilmi, na daga ilimi. Lakin sai dai hanzari ba gudu ba, ma'a tahrifihi, sai ka tarar da sun karkatar da ma'anan ilimin, wa taghyirihi, da canza abin da yake nufi. In aka ce me yasa kake maulidi, wai Allah ya ce fa bima rahmatin menene, fa bidhalika falyafrahu, dan haka ku yi farin ciki. A to ana aka ce maulidi ana? Kun fahimci magana? Yawwa, kai dai kana jin yunwa, dan dafa layi a dan raba a ci, ai kaza ba komai, ambaci Allah. Amma ce ibada da kaza da Allah, a dan duba abun, a dan sake dubawa. Eh, ba sai an zafafa ba ko? وقد يحفظ بعد العلم شيئا من العلم لكن مع تحريفه وتغييره، لا سيما في باب الأسماء والصفات. كما magana musamman babu ma kaman babun da ake magana akan sunayen Allah da siffofinsa. Aka ce yadullahi fawqa aidihim, Allah ya ce hannun Allah na sama da hannayen, sai a ce yadullahi ana nufin kuwa, ƙarfi. Shi Allah ya ce hannu, mu mun yadda hannu ne, ya yake ba mu sani ba, amma mun yi imani, kuma ba za mu tambaya akan sai mun sani ba, nan ba ɗora mana bauta da shi ba. Shikenan mun zauna lafiya. Amma kai da ka canza, to ina dalilin ka na canjin? Ba ka da shi, kaga matsala ta faru. Wa ghairi dhalika, da masu abubuwan wanda ba asma wa sifat ba, min umuril i'tiqad, wanda suka shafi aqida. Malai cewa azamul usuli, mafi girman tushe, ko in ce a tushe da menene jam'in tushe baba? Tushoshi ko asallai? Eh baba, tabbijar magana ta kare. Baba ya ce bai sani ba, kuma duk Hausan duniyan nan mu a wurin shi muka santa. Mun taɓa yin jarida Al-Irshad, ina ga yanzu ya kusa shekara 20 baba. Idan muka yi jaridan nan, baban tsohon edita ne na gaskiya, jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo. In muka yi rubutu sai mu kawo a mana gyara kafin a buga. Wallahi wata rana in na sa rubutun na envelope, ba kwamfuta, in na kai mai gida muka amso, idan na fara ganin jan biro, wai maganin daƙiƙin yaro. Da haka da haka Allah ya taimake ni, gashi nan a zaune, Allah ya ƙara lafiya. Sai da na iya Hausa sosai, na je har PZ Zaria na siyo littafi Hausa a rubuce, na rinka karanta su Ruwan Bagaja wajen iya Hausa. Dan raba kalma shine sai mu rubuta SHINE a haɗe, ashe shi daban ne daban. Abinda a ce nan kalma ka buɗa, nan kuma ya ce gwaranci ne. Daga cikin abinda ba zan taɓa manta ba na gyaran Hausa da kai mun, na taɓa rubuta makaranta, sai ka ce ba makaranta ba ne, masu karatu. Haka ne baba? Wannan gyara yana ga tafi shekara 10 da ya mun ita a Hausa, har gobe ban manta. To ga Shehu ya ce bai san wata kalma ba, ni ko kan ba zan iya fassara ba in shi bai sani ba. Saboda haka kawai mu ce usul mu tafi. Tushe amma masu yawa, in yi abun gwari-gwari. Allati yasiru alaiha Ahlus sunna, wanda Ahlus sunna jama'a suke tafiya a kanta. A huwa ma yatadammanuhu hadithu Jibril. Wannan tushen gaba ɗaya abin da Ahlus sunna suka yadda da shi shine abin da hadisin mala'ika Jibril ya kunsa, alladhi akhrajahu Muslim, wanda Imam Muslim ya fitar da shi. In ba ku manta ba, a wancan makon darasin farko na ce duk wanda kaga ya je aljanna, waɗannan tushen bai da matsala da su. Wanda kaga ya zame ya shiga wuta, to wannan hadisin yana cikin abin da ya zamar da shi. Ya ce an Umar bin Khattab, saura minti 10 ka ce? Daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda a gare shi, kala ya ce bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin, muna tsaka da zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, id tala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo mana ba mu ga zuwansa ba. Shadidu bayadi thiyab, tufafinsa fari tas, kuma ba a furado ya zo ba.
Saboda zuwa lokacin raƙuma ake hawa, duk wanda kuma ya shiga sahara kan ya dawo sai kayansa ya datti. To amma shi gashi ya bullo kuma kayansa fari tas ba datti, ya aka yi? Shadidu sawadi sha'ari, sun saba suna naɗa kai saboda ƙura da ke ɓata musu kai, shi kuma ba rawani amma kuma gashinsa baki wulik. La yura alaihi atharu safar, babu ko zufa a jikin shi balle a ga alaman gajiya ko alaman tafiya daga gare shi. To ga kuma tashin hankali, wala ya arifuhu minna ahadan, ba wanda ya san shi cikin mu. Wala ya arifuhu minna ahadun, ba wanda ya san shi cikin mu. Kaga dole ya ɗauki hankali wannan mutumin. Ko mu ne nan ba ko ya shigo galibi, duk da dai akwai yan nesa, amma za mu dan iya ji a jikin mu wani ba mu saba ganin shi ba. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, mutumin ne ya ta zuwa bai gushe ba sai da ya zauna wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, ya jingina gwiwansa da gwiwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi, ya sanya tafin hannunsa ala fakhidaihi, akan cinyansa, ba akan cinyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ku gane nan. Wasu zai fasara sai ce ya daura hannuwansa akan cinya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba ladabi. Kun fahimci magana? Da ya zo ya zauna sai ya ɗaura hannunsa akan cinyansa, bai ma'ana ya ba da hankalinsa sosai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya ce ya Muhammad. To a nan dole ka yadda babban mutum ne, ya san da wa yake magana, dan ya ɗin nan kira ce ta girmamawa. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akhbirni anil islam, sanar da ni menene musulunci. Akwai wanda zai iya zuwa aljanna bai da musulunci? To shine abin da nake nufi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islamu, idan aka ce musulunci, an tashhada an la ilaha illallah, shine ka tabbatar da babu an bauta bisa cancanta face Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jakada ne na Allah. Duk bayanan nan za su zo a gaba, ba sai mun tsawaita a nan ba. Wa tuqimus sala, sannan ka tsaida sallah, ka yi ta kan lokaci, ka yi ta yanda na koyar. Wa tu'tiyaz zaka, sannan ka bayar da zaka, ita ma ka ba da ta lokacin da Allah ya ce, kuma ga wanda Allah ya ce, kuma adadin da Allah ya ce. Wa tasuma Ramadan, in Ramadana ta zo kar kai lalaci, kai farin ciki, kai azumi. Wa tahujjal bait, idan Allah ya baka iko ka azumce ka ziyarci ɗakin Allah, in istata'ta, idan ka samu iko, ilaihi sabila, na yin hajji din. Qala, sai wannan bako ya ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce, wannan qalan ta Sayyidina Umar ce. Fa'ajibna lahu, sai muka yi mamakin baƙonmu. Me ya ba mu mamaki? Yas'aluhu, shi ke buɗe baki ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma wa yusaddiquhu, sai ya gaskata shi. In ka san amsan, me yasa kai tambayan? Shine abun mamakin. Qala, sai ce akhbirni anil iman, to na ji, ba ni labari game da imani. Qala, sai ce an tu'mina billahi, kai imani da Allah, ka yarda akwai shi, ka yarda da rububiyansa, shi kadai ke halitta ya juya halitta, ka yarda da uluhiyansa, shi kadai ake bauta ma, ka yarda da asma wa sifat ɗinsa, yana da wasu ayyukan da suke da kamala kuma ba irin naka ba. Wa mala'ikatihi, kuma ka yadda akwai wasu halittu sunansu mala'iku, an halicce su daga haske, kuma Allah yana umurtansu yana hana su, kuma suna da ikon kamanceceniya da abu, amma kuma abu mai kyau ba mai sharri ba. Wa kutubihi, ka yadda akwai littattafan Allah, wasu an saukar da su kafin zuwa na, kuma zuwa na yana gaskata wanda suka rigaya, sannan zuwan littafi na ya shafa hukuncin dukkan sauran littafan, ka yadda da wannan. Kenan in mutum ya yadda da Qur'ani, sannan kuma King James Version ma ya yadda da shi, har yanzu bai shigo ba. Wa rusulihi, haka nan manzani kamar haka yanda muka faɗi na littafi. Wal yawmil akhir, ka yadda akwai wata rana ta ƙarshe, in ta zo kafin zuwanta ba kamanta, in ta zo ba a maimaita kamanta. Duk wanda ka san ka zalunce shi, ka je ka nemi yafiyan shi ko ka maida mai haƙinsa, don ranar tana da tsanani. Wa tu'mina bil qadari, ka yadda da kaddara cewa Allah yana da iko a kanka. Khairihi, wani lokaci zai jarabe ka da abu mai daɗi, wa sharrihi, wani lokacin sai dai a ce subhanallahi. Wa sharrihi shine da marasa daɗi kenan. Qala, sai ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Qala, ya ƙara cewa shikenan bakon, fa akhbirni anil ihsan, gaya mun menene kyautatawa. Qala, sai ce ihsan, kyautatawa shine an ta'budallaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kaman kana ganin Allah kiri da musu. Fa in lam takun tarahu, idan har kai baka ganin sa, kuma ba za ka gansa a duniya ba, amma za ka gan shi a aljanna in kai dan aljanna ne. Amma ka sani tun a duniyan nan, fa innahu yaraka, shi yana ganin ka.
Kuma yana ganin aikace aikacenka. Qala, sai ce, fa akhbirni an sa'a. To ga babban magana, ba ni labari game da alkiyama, me zaka ce game da ita? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi, mal mas'ulu anha, ai wanda ake tambaya game da ita, wato ni Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi alama min as-sa'ili, ban fi mai tambaya na din sani ba. Kai mai tambaya ka san ban san yaushe ne alkiyama ba. Qala, sai bai ce da shi, kaga can ya ce sadaqta, anan sai bai ce kadhabta ba, mai ma'ana ya yarda hakan ne. Sai ya ce, to hanzari ba gudu ba, fa akhbirni an amaratiha, ga ya mun alamomin da na gani alkiyaman ta zo dan in ƙara shiri. Qala, sai ce, an talidal ama, shine ka gama baiwa, an talidal amatu rabbataha, kaga baiwa ta haifi uwar gijiyanta. Bi ma'ana mutumin da yake talaka, sai kaga wadda take an samu shugaba daga cikin talaka waɗanda suke ba wani family sanannu na gani a faɗa ba. Wa an tara al-hufata al-ura, haka nan kaga makiyaya wanda suke tsiratattu ba tufafi a jikinsu, al'ala, wanda suke talakawa fitik, ri'a sha'i, masu kiwon dabbobi, ya tatawaluna fil bunyan, amma su ne suka shigo gari sun tara kuɗi suna ta gine-gine. A ce maka 2003 bai da komai, amma yanzu duk garinsu babu kaman shi. Wanda a da sai ga an ce ai gonan auduga gare shi, a shekara sau ɗaya in ya girbi sai wata shekara. Yanzu wani malam a wata 2 zai samu alat inda zai girgiza kwakwalwarka, kuma a da a baya bai san wannan ba, ƙirga man ka bashi ba zai iya ba. To amma yanzu sai ka ga yana ɗaukar mai digiri aiki, shine accountant ɗinsa, shi kuma ko wasiƙa da Hausa ma ba zai iya ba. Haka Allah yake lamarinsa. Allah ka bamu daga halal. Qala, sai ya ce, thumma talaqa. Sayyidina Umar kenan wannan qala din. Ya ce thumma talaqa, sai bakon mai tashi ya tafi ya ba da baya. Falabithtu maliyan, na zauna na wani lokaci, ƙwaƙwalwa tana butin. Thumma qala li, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga halin da na shiga sai ya ce da ni, ya Umaru, ya kai Umar. Kaga girmama ko wai, amma sai wani ya zage shi saboda rashin albarka. Ya ce, ya Umar, a tadri man sa'il, shin ko ka san waye mai tambayan nan? Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ai an zuke min ruwan kai, ba haka kuke cewa ba? Allah da manzansa su ne kadai mafiya sani. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa innahu Jibrilu, wannan mala'ika Jibril ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum dinakum, dan ya sanar da ku addinin ku, ya koyar da ku. Bi ma'ana idan ka san amsoshin tambayan nan, ka san addini, ka tsira. Mafhumul mukhalafa kuma shine in baka sani ba ka yi asara. Malam ya ce a ƙarshe, wal nashra. A to nan ya kamata a tsaya, sai mu tashi wal nashra ko dan shine farin karatun wannan muqaddima ne gaba ɗayanta. Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am, oke, mu karanta ko. Malam ya ce wal nashra fi dhikri hadhihi al usul. Za mu kutsa, za mu fara mu shiga cikin waɗannan a usullai ala nahwi tali, a bisa tsari masu zuwa kamar haka. To su ne za mu ji su ɗaiɗaiɗaiɗai na guda 15 ne ko? Za mu zo mu riske su ɗaya bayan ɗaya daga mako mai zuwa insha Allah. Muna tare da Malam Nura, tare muka shigo. Gab da zan zauna a karatun nan na manta mako mai zuwa da ya wuce mun magana da shi, so sai sake tuna mu ya ce ya ji ban maganan ranar Talata ba, ni ko manta ne kuma ina da uzuri gaskiya, shi yasa ban maganan ba. Saboda haka za mu ari ranarsa ta Talata mu ci gaba da wannan littafin. Da haka ran Talata za mu yi karatu insha Allah. Muna nan dai a yanda kuka ba shi ranar. Duk ran da Malam Nura ya buƙaci ranarsa zai yi amfani da ita, za mu ba da ranar. Amma a yanzu ya ba mu ɗaninta, za mu hau a matsayin masinja, shi shine direban, duk da gashi nan a zaune. Da haka insha Allah ta'ala ran Talata za mu ci gaba da darasi, ba ranan Lahadi ba. Sannan na biyu, akwai wata bayar Allah makwabciyan wannan masallaci wanda Allah ta'ala ya bata haihuwa a yau ɗin nan, amma kuma Allah ta'ala ya karɓa abin da ya bata ɗin. Mun fahimta ko? Aure ne na zumunci, ga gidan nan gefenmu wanda kuma aka auren ita ma kaman kanwace wurinmu, ita ma ga kaninta ma ina gani daga nan, makwabta ne duka na wannan masallaci, da amaryan da angon. To ta haihu amma ɗan ya koma zuwa ga Allah a yau. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan mai ceto ne, Allah kuma ya ba ku wani haihuwan ɗa na gari wanda ya fi wannan albarka, da ku da dukkan wanda yake neman haihuwa ko yake neman aure ko na abu makamancin wannan. Insha Allah ta'ala anan za mu.